Honorable Sama'ila Mu'azu Bawa ya raba tallafin azumi na tsabar kuɗi sama da naira miliyan 30 da buhunan gero guda 250 a ranar Alhamis 6 ga watan uku shekarar 2025. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Faskari, Honorable Sama'ila Mu'azu Bawa, ya ƙaddamar da rabon tallafin kayan azumin ga al'ummar mazaɓar tasa. Tallafin, wanda ya haɗa da tsabar kuɗi wanda ya kai kimanin naira miliyan 30 tare da buhunan gero guda 250, za a raba shi ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Faskari da kewaye. Da yake gabatar da jawabin sa, Honorable Sama'ila Mu'azu Bawa ya fara da godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana, wanda da ikon sa ne yake ƙaddamar da bada tallafi na azumi karo na biyu.
Wannan ma godiya ce wadda za mu ƙara yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna ƙara yin godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana wanda za mu zo mu haɗu da 'yan uwanmu a ƙara jaddada wannan murna ta shigo wannan wata, da kuma ƙara jaddada godiya akan goyon bayan da ake ba mai girma gwamna Dikko Umar Radda akan jagorancin da yake yi na jihar Katsina, da kuma mu kanmu da dukkan jagororin da Allah ya ɗora mu wannan alhaki akan godiya akan goyon baya da ake ba su. To muna godiya. Sannan kuma jawabi dai honorable chairman na ƙaramar hukuma ya gabatar da shi, duka abin da ya faɗi mun gode akan bayanan da ya yi, wanda dukkan su saƙo ne wanda in ya isa duka ko ina a ƙaramar hukuma, to an san tafiyar da ake yi tafiya ce ta alheri gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancin honorable commissioner, Honorable Harun Suleiman. Saboda haka ni gaskiya dama a yanda aka tara al'umma haka lokacin azumi, ai ba lokaci ne da za a yi ta yin maganganu, sai dai na farko dai a yi addu'a Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a yankin mu baki ɗaya. Wannan ibtila'i da muke fama da shi a wurare daban-daban, wuraren da aka yi atake na ƙaramar hukumar Faskari, wanda suka haɗa da nan wajen area Goma, Tafoki, su Balandawa, su Kwana Doka, su nan ɓangaren Ruwan Godiya, da kuma nan wajen ɓangaren Mai Gora Ward, wajen su Unguwar Baki da Unguwar Ɗan Dogo da sauransu, duka muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i. Wa'anda duk suka rasu a cikin wannan ibtila'i, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamce su. Sannan kuma muna ƙara godiya ga al'umma baki ɗaya na ƙaramar hukumar Faskari akan jajircewa da suke yi, don gaskiya akwai ƙoƙari, akwai namijin ƙoƙari da ake yi na ɓangaren addu'o'i da kuma tsaro da ake yi, da mutane na iyakar ƙoƙarin su.
Shi ma a nasa jawabin, Honorable Bala Ado ya bayyana cewa.
Kamar da kuka sani, abin da ya tara mu a yau shi ne, na san kowa ya kasa kunne ya ji. Wannan abu ba kasafai kowa mu taɓa jin shi ba gaskiya. Mu nan wajejen ɗan majalisa ne na jiha ya gabatar da wannan abu. Kadiba yadda gero ke tsada, duk amfanin gona na sauƙi, amma har yanzu gero gidan 70 yake, amma injiniya ya sai buhu 231, ya ce kowane akwati a ba su buhu ɗaya, a tallafa ma gajiyayyu su samu abin da za su buɗe baki. Ko muna roƙon ku mutane, yadda aka ba da wannan saƙo, wakilanmu, don girman Allah kada a yi son zuciya, saƙon nan ya isa inda ya kamata. Dukkan muna wanda muka taru, ba wanda zai samu wani abu, amma wa'in saƙo na al'umma, don Allah mu yi haƙuri ya isa wurin al'umman nan. Buhu 231, in ka kasafta kuɗin shi, injiniya ya kashe kusan miliyan 16,170,000.
Daga cikin wanda suka tofa albarkacin bakinsa akwai shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Saidawa, da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar. Taron, wanda ya gudana a harabar sakatariyar ƙaramar hukumar, ya samu halartar kwamishina na ma'aikatar muhalli, Honorable Hamza Sule Faskari, Sadaukin ƙasar Hausa, wanda ya samu wakilcin Alhaji Lawal Salimu Funtuwa, masu ruwa da tsaki, matasa maza da mata da sauran al'umma.